Alhaji Musa Musulmi, Kara, Ishere Kara. To,
Wani irin kasuwanci kake?
Bangare muna sai da shanu zuwa miliyan 1,500 da 600 da 400 da 500 tun muna iya sai da.
Ko me ja ra'ayinka ka shiga wannan?
To, kuma gaskiya matsalolin da ke samu ke dan samu, saboda yanzu an tare mana boda, yanzu muna da wahalhalu waɗanda abubuwan da ke damuwar mu.
Ko me ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
Kama ba matsalar da komi da ke damuwar da matsalar da ke damuwar mu, sai dai irin kamar ɓangarorin rabanin da ake biya can ɓangaren Nijar, ba Najeriya ba. Saboda ita Najeriya gaskiya muna da dan hukuntar da wasu abubuwa, ana muna shugabanci, suna muna adalci masu nasiya, amma ɓangaren boda muna ta samun wahala. Wani ma ana muna da irin kayayyaki da kawo irin abore, irin waɗanda bakwalayen shanu, shanu na gida kenan. Amma ƙasashen irin na boda ɗin nan, to muna dan samun wahala waɗanda ke damuwar mu. In mun kawo ma shanu da irin kwastan migration, ana iya amshewa, a ce sai mun je mun yi kwastan dutse, mun yi wani rabo, mun yi wani abu wanda ke damuwar mu kenan ƙasashen.
Kira kake da shi ga mahukunta?
To, mu abin da muke hukunta, da Allah su dan agaza mana da su abubuwa yanzu, saboda muna cikin tsadar rayuwa da wasu abubuwan da sun ga dan komi dan kawo sauƙi. To, amma mun san shugabannu ba su ba ne, ba laifin su ba ne. Dan me?
Da muke ganin shanun nan naka ne?
Eh, shanu nawa ne mana, ba na kowa ba ne.
Wani ci gaba ka samu tun fara wannan kasuwanci?
Ya?
Ci gaban da ka samu tun fara.
A ci gaba, alhamdulillah, mun samu ci gaba mai yawa, dan mun yi gidaje, mun yi motoci, mun sai mu komi da komi. Muna da ci gaba da kan wannan ɓangaren kasuwanci, sai dai muna alhamdulillah wurin Ubangiji.
Kuna samun ƙalubale?
Muna samun ƙalubale irin na wahalu, irin na ɓangaren hanya, muna samun wahala gare ta.
To, wani kira kake da shi ga mahukunta?
To, gaskiya abin da muke jiba gare su, su ɗaukan mana mataki matsayi na gyaran hanya, dan kashe shi kaɗai na matsalar mu gare su. Irin kamar hanya road babu kyau, wanda abore, best cow, brown cow, bakolo, bunaji, duk muna da irin su. Amma yanzu muna da irin farashin zuwa miliyan 1,500, muna da irin miliyan 1,300,000, muna da miliyan 2,500,000. Irin wannan shanu manya kenan, muna da naira miliyan 2,500,000. Irin wannan kuma muna da miliyan 1,700,000. Irin waɗannan jajayen shanun nan, irin ba ɗin kawo ɗin nan, irin waɗanga. Sannan
Duk zaton da ake na tsadar dabbobi, akwai sauƙi a gurin?
Eh, to gaskiya akwai sauƙi, irin manya manya ɗin nan akwai irin sauƙi, akwai irin kamar na zuwa 550,000, 600, duk ana iya samun su gare mu. Akwai irin kuma za zuwa 700,000. Duk abin da kake so shine za mu yi ma. In kana son zuwa miliyan 1,700,000, miliyan 2, duk ga irin sunan ka gani. Sulmi, eh, kada zuwa da ka zo Ishere, Ishere Kara, duk wanda ya zo yana iya tambaya ta Alhaji Musa Musulmi. Zan iya ba da lambar waya ta 081667398. Duk wanda ya zo buƙata zai same ni, Alhaji Musa Musulmi, Kara, Isheri Bolofe. Irin na sauɗin saniya, muna da irin nau'in saniya zuwa miliyan 1,500, miliyan 1,300, miliyan 1,200, 800, 900, duk muna da su. Duk inda kake amfani shi za mu iya tura ma, mu baka adres ɗin, ka tura mana, mu tura ma shanu. In ka shanu sun zo, ka turo mana kuɗin mu ba a sauke ma kayanka. Duk muna da irin racin wannan. Eh, Allah ba mu.
Ranka ya daɗe.
Alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Umar Usman, and I am from Isheri Kara Oluwanishola Market Cattle Dealers Association. So we have different varieties of cows here. As you can see, we have different species. We have the one they call Abore, we have the one they call Bokolo, and we have the one they call Bunaji. So all these varieties depend on their sizes and so also their prices. So we have the one of 1.5 for the Bokolo and the Abore, as big as they are. There we have the one of 2 million, 2.5. Like I said, it depends on the sizes. And we have the smaller ones, 550, 600, 800. So it depends on your choice. So whenever you want to come to Isheri Oluwanishola Cattle Dealers Association, you should come to Isheri Kara. The place is so friendly. You can see different people coming in and going out of the market. As you can see, the atmosphere is conducive, very fine, very friendly. Everybody is friendly. So please, whenever you want to buy your cow, you can come and meet Alhaji Musa Musulmi. He has bigger, bigger ones. And also, I'll also give you my contact number if you want other cows. You give me, that's my number, 081 35 8 44 700. Let me come again, 35 48 87 00. That's my contact number. Thank you.
Ibrahim Kọ́láwọlé Lawal. Àwa ni a wà nínú ọjà Olúwa ní Sọ́là, ọjà tó sì dáa, tí ó dáa, tí gbogbo ẹ̀ wà.
Pẹ̀lú sùúrù, peace wà níbí báyìí, kò sí wàhálà rárá. Alápatà lèmi, à ń bá wọn pa ẹran, a dẹ̀ ń ta ẹran náà. Sọ̀rọ̀ mi ti yé? Ọjà bíbá yìí, ọjà tó ní sùúrù ni, kò ságídí, kò sí jàgídíjàgan rárá ní bíbá yìí. Gbogbo wa ń ṣiṣẹ́ wa lọ́tọ̀ọ̀tọ̀ ni, kò dẹ̀ sí wàhálà rárá. Gbogbo nǹkan tó ń lọ létòlétò ń bíbá yìí. Bẹ́ẹ̀ ni àwọn ọ̀gá wa tó wà ń bíbá yìí náà ṣe já àwọn ẹran sílẹ̀ lóríṣiríṣi. Bọ́n bá ṣe fẹ́, àgbò wà, màálù wà, ràkúnmí wà, ewúrẹ́ náà wà, wọ́n bá ṣe fẹ́ sí ni. Sọ̀rọ̀ mi ti yé? So àdẹ̀kú ọdún, ọdún ayọ̀ la máa ṣe o, ọdún ìdùnnú. Phone number mi, Alhaji Mùsùlùmí àti coach, àwọn náà ní gáríkì táwa yìí. So ẹran wọn ó wà dáadáa, ó sì ó ṣe dáadáa. Nọ́mbà tèmi 08050709357. Ṣé kí n pè lẹ́ẹ̀kan sí? 08050709357. Ọdún ayọ̀ la máa ṣe o.
Assalamu alaikum. Sunana Bawa Sani, Illela Local Government, yaron Dan Musulmi. Wanda ya saya, duk inda yake so a kai masa, mu ne ke zuwa mu je mu kai masa. Duk inda yake so a cikin Lagos za mu je mu kai masa. Mu ne yaransa. Lambar waya ta ce 070 78 17 71 85. Lamba ta kenan. Akwai shanu masu araba, duk inda ake son mu je mu kai mashi, za mu je mu kai maka. Ka zo wajen ɓangaren Alhaji Musa Dan Musulmi, Isheri Kara. Alhamdulillah.